كل تقدس. عليه صلاة الله ثم سلامه، وألمس قرب المقتفى كل ملمس. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب تزدري كل نرجس.
Na'am, to.
حرف الفاء.
Yace wannan harafi na fa kenan.
فهل لك أن تنهو لنحو المؤسس؟
Yace yanzu kai dan uwa, yanzu wai ba za ka nufu linahawul mu'assisi, wajen jihar wanda yake mai kafa harshashin lamarin Allah ba, wanda ya kafa lamarin Allah, ya kafa addini ba, ba za ka karkato zuwa ga jiharsa ba?
محمد.
Shine wa?
الماهي.
Shine fa Muhammadin al-Mahi, habibi, wanda yake masoyina, shine wanda ya kafa addini, ya kafa musulunci, al-muqaddasi, wanda yake wato dukkanin ɗabi'unsa da siffofinsa zaga na hadarar Ubangiji ne.
الله أكبر.
Shi ra'ufun ne, shi rahimu ne, shi maluku ne. Ya bayyana da mazahari na maluku, na sarki, wanda za a dinga shan abin da ya fito daga bakinsa. In ya zubar da ruwa ya alola, ruwan da ya taɓa jikinsa a dinga garaje a kansa. A duk duniya wani sarki aka taɓa yi wa haka? Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, kaga ya bayyana da wannan mazaharin kenan. Yau kuma ya bayyana da mazahari na tawaru, ba a taɓa ganin mai tawaru irinsa ba, alaihi salatu wassalam. Yawa, in ka duba wannan ma kaga mun karanta a cikin hadisin Bukhari, kaga ranar Idi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo an yi sallar Idi, shikenan sai ya dafa Bila, ya dafa kafaɗas Bila, ya biyo cikin sahun mata yana cewa tasaddaqana, ku mata ku ba da sadaka, ku dinga yin sadaka. Ka san dai kuma shugaba baya cin sadaka. A shi baya cin sadaka, shi ya fi kowa wadata, amma yana cewa tasaddaqana, ku dinga yin sadaka. Kaga nan kuma an fito da wani mazahari wanda yake da ifi shi ma ya samu wata mulkahana. An fahimta? Kuma ya bayyana da wancan mazahar, wato mazaharin na maluku. Ai duk sunan Allah ne, almu'izzu da aka san sa, duk sunayen Allah ne ko? Yawa, wato almuqaddasi kenan, ko ka ce abin tsarkakewa. Sallallahu alaihi wasallama. Unadihi.
أناديه يا داها.
Yace Shehu Ibrahim ya ce unadihi, ni da ina ta kiran manzon Allah, ina cewa ya ba, ina cewa ya Ahmadu, Ina cewa ya Aqibu, Ina cewa ya Hashuru,
وأحمد. عاقبا. وحاشر. يا هادي العباد المؤسس.
ina cewa Ya hadil ibadi, ya mai shiryar da bayi, almu'assisi, wanda yake mai kafa foundation na addini. Duk duniya ba za ka samu wanda ya kafa harshaji, ya kafa foundation, wato ya kafu irin manzon Allah ba. Duk wanda ba shi ba, in ya kafa abu, in ya shekara 100, to ka zuba mai ido ka gani.
الله.
Ya ka ko a Maka da na je ɗin nan, nake ga ɗan uwa muna tare Junaidu, kaga nake cewa yanzu ka duba yadda Maka take. Idan ka je Maka, kusan a duniya yau ba za ka samu wani gini mai tsada irin haramin Maka ba da haramin Madina.
الله.
To amma abin da zai zo kwakwalwarka, sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara kira a Maka, shi shi kaɗai fa ya fara. A wannan lokacin gabaki ɗayan Makan kafirai ne. Kusan dukkanin wanda yake cikin Makan maguzanci ake, bautan gumaka ake. Ita kanta Ka'abar a wannan lokacin gumaka ne a ciki, su Hubalu ne a ciki da sauran gumaka, Na'ilatin da su Isafu, duk a kewaye da Ka'abar. Shi shi kaɗai ya taso ya tun daga sanda aka ce masa iqra, Allah ya ce masa qum fa anzir, manzo Allah ya tashi dinga kira, ya dinga kira, aka dinga samu ɗaya biyu kafirai suna ta izgilanci, su Abu Jahalin, su Utbatu, su Shaibatu, su Abu Lahabin, suna ta izgilanci, suna ganin abin da ba zai yiwu ba ne. Yau shekara kusan 1500, yau gashi in ka je Maka ya kake gani?
Allah.
Ba za ka ji sunan wani gunki ba. Daga Allahu akbar sai la ilaha illallah, sai ashhadu anna Muhammadar rasulullahi.
Sai sallah. Sai kuma musulmi daga ko'ina a duniya shiga ake, a shiga a yi ibada, bayan ibada a ɗebi dukiya a je a kai musu, a je a ɓatar.
Allah.
In ka duba jiddan nan, duk jirgin da zai tashi za ga an ɗebo kaya niki-niki an fita da shi, an kawo musu dukiya, an ɗebi kayansu. Duk albarkan manzon Allah ne.
Mu'assis.
A wani wajen mana kowa ya shiga soke batar da kuɗi, ko da abin da suke da shi akwai shi a garinku, na garinku ma ƙarshen ta kace ya fi arha, amma ka batar musu da dukiyar, ka ba da dukiyar, ka ajiye dukiyar anan, ka ɗebo kaya ka koma da shi garinku. Gari ya zama maraya, sai addini kake ji, daga Muhammadu sai Ahmadu sai Salimu sai Aisha sai Fatimatu, kowa ka gani sunansa haka. Shi shi kadai ya fara wuce shekara 1500, ga yadda garin Makka ya zama. Aka koma Madina. Madina a lokacin ba kowa a ciki daga Yahudu sai munafikai. Amma yau ka je Madina ka gani, ta zama wata santa wanda duk mai imani a nan yake hutawa. In dai mai imani ne kana shiga nan, to a nan kuma zuciyarka za ta nutsu.
Allah.
In dai kai shigar da ake so ka shiga, to a nan ne in ka je, a nan ne zuciyarka za ka nutsu, za ka samu abincin ruhinka, za ka ji daɗin da ba taɓa jinsa ba a cikin Madina.
Allah.
Ba zancen munafukai. Shi shi kadai ya fara wannan kira. Kaga mu'assasi kenan. Yawwa, babu wanda ya sako ya kafa wannan abu sai da mutum, sai da tunani, ya za a yi a kaza, dan wani waje za a dan kafa wata ma'aikata yake nan hukuma, an ta mitin, an ta kaza, an ta kaza, kai ne daraktan kaza, kai ne wane ne, kai ne a ɗauko masu da mai a ɗauko masu gadi. A'a, su haramai ne, Allah da manzo Allah shi yake gadin su, ga sanan a buɗe. Allah ne yake gadin wajen, manzon Allah, Allah da manzon Allah shi yake gadin wajen. To wannan ya saka san girman shugaba, ko a nan ya saka san girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to mu je.
Muhammadu Mahmudun.
Yace shine kuma Muhammadu, kuma gashi Muhammadu.
Muhammadu Hamidu.
Gashi kuma Muhammadu Hamidu, shine yake yaban Allah. Hakika ba wanda ya ba Allah sai annabi. To ai ba wanda ya san yadda zai yi yaban. Haƙiƙar yabo a yaba wa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin yadda za a yaba wa Allah sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma babu wani wanda aka yaba in ba annabi ba. Shi yasa can wani wajen Shehu Mushibra yake cewa wa madhu suwal hadil muqaffa mazallatun wa mainu fa kullul madhi fihi mujamma'a. Yake cewa ka yabi wani ba manzon Allah ba, yace wannan kaskanci ne, saboda duk wanda ka yaba ba annabi ba, ka ba shi abin da ba siffarsa ba ce. Wa mainu, yace kuma ƙarya ne. Yace fa kullu madahi fihi mujamma'a, duk wani yabo, siffar yabo an tattara shi a gurin manzon Allah.
Sallallahu.
In kaga ka yabi wani ya zauna, sai dai ka yabi abin da ya danganta da manzon Allah, wannan ma yaban annabi ne. Kamar ka yabi alqur'ani, ko ka yabi wani aiki na manzon Allah, ko ka yabi wato sahabbai, ko ka yabi Ahlul Baiti, ko ka yabi wato wani na Allah wanda an tabbatar ya jingina da manzon Allah. To yabansa shi ma wannan rabon addini ne. Amma in ba haka ba malam, duk wani yabo da kaji ana yi, shi mai yaban ya san ƙarya yake yi, shi ma wanda ake yaban ya san ƙarya ne. Yaban manzo Allah na shi fa kullu madahi fihi mujamma'a. Na'am, to mu je.
Muhammadun al-Mukhtar.
Wa shine kuma Muhammad al-Mukhtar kenan, mahil arandasi.
Mahil Arandasi.
Me yayi duhu, irin tsananin duhun nan, duhu wanda yake hissi da duhu wanda yake wato ma'anawi, manzala shine mai share shi. Na'am.
Huwa al-Mustafa al-Mahbub.
Shine fa al-Mustafa wanda yake kuma al-Mahbubu. Al-Mustafa abin zaɓi kenan, wanda Allah ya zaba. Shi zaɓaɓɓe ne, Allah shi kaɗai ya zaɓa. Al-Mahbubu shine kuma abun so, shi Allah yake so. Yawa, shi halar Allah take nufa, shine mahbubu kenan, shine wanda Allah shi sa sunansa Habibullahi. Yawa, sunansa ne kuma siffarsa ce, siffarsa ce Habibullahi. Yawa, shi Allah shi yasa can wani wajen Shehu Mushibra yake cewa, ya ce wa araka aminan lil ilahi wazira.
Allah.
Wato can sadarin baitin yake wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Yace ya rasulullahi, Kai masoyin Allah ne. Ga Shehu Ibrahim ya iya mu. Ya ce ya Rasulullah, kai masoyin Allah ne, wal mulku mulku, kuma duk mulki na Allah ne. To kaga kenan. Allah manzon Allah yake so, walillahi mulku samawati wal ardi, duk kuma Allah kuma shi da mulkin komai. To ka san ku in ka ce manzon Allah shine da mulkin komai, kayi daidai. Kamar yanzu ne shugaban ƙasa ko gwamna, sai a ce ga wani yana masifar sansa, duk duniya ba da yake so sai wannan. Ai ka san ko wannan duk yadda ya da lalitar gwamnati ba da ya sai magana.
Sosai.
Saboda me? Saboda halara tana son sa. To shi kuma wannan sai ya zama Allah ne yake son sa.
Wai.
Yawa, Allah shi yasa a ƙarshen baitin sun shau ya ce araka aminan lil ilahi.
Wazira.
Wannan amintaccen Allah ne ya Rasulullahi. Sai ya ce wazira, kuma ina ganin kai minista ne na Allah. Yawa, kai waziri ne nasa. Na'am, kuma gashi Abdullahi. Na'am, to mu je.
وهو المزمل المدثر.
Kuma shine almuzammilu. Wannan duk sunan annabi ne wanda Allah ya ambaci su cikin Alqur'ani, ya ayyuhal muzammil, mudaththir. Gashi kuma shi mudaththir ne. Yasinu.
Yasinu.
Gashi Yasin, shi yana ta faɗa sunansa ne saboda jin daɗi. Ka san sunan manzon Allah akwai daɗi in kana faɗar su. Zakartu rasulullahi zikra talazzizi bi shay'in suwahu dahara lam atalazziz.
Lam Atalazzaz.
Aka Shehu Ibrahim ya faɗa wani wajen, ya ce ina ta ambaton manzon Allah ba dan ko ba dan ta ambato ina jin daɗi. To sunan manzon Allah akwai daɗi. In kaga baka jin daɗin, kai ta addu'a ka zo wajen kai ma.
Allah.
In ka zo wajen sai ka ji daɗin.
Allah.
Yawwa, ala kulli aqdasi.
على كل أقدس.
Wanda ya ɗaukaka kan dukkanin wani mai tsarki.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamu, salatin Allah ya tabbata gare shi, summa salamuhu.
صلاة تنيل العبد كل
Salati ne da za ta bawa wannan bawan kulla taqaddusi, dukkanin tsarki. Wannan bawan ya same duk wani tsarki da ake samu, ya zama wannan bawan ya same shi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu.
وألمس قرب المقتفى.
Wa almasu Ina neman qurbal muqtafa, kusanci da almuqtafa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kulla malmasi, dukkanin nema.
كل ملمس.
Yawa, duk wani neman kusanci da shugaba to shi nake nema. A cikin neman kusancin nan ba ruwa na ka ce mun mahaukaci, na yadda. Ka ce mun na ƙetare iyaka, in dai ban saba wa inda shari'a ta ajiye mun ba, ba ruwana. Ka ce mun ban iya ba, ba ruwana. Ni da kusanci da manzon Allah nake nema. Ka ce na iya, ka ce ban iya ba, ka ce ban dace ba, son zuciya nake, oh, ko menene ka faɗa. Yawa, to aka yake.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Shi yasa babu wawa wanda yake zargin wanda yake cikin halin soyayya.
Allah.
Ko kuwa?
Na'am.
Yanzu wanda yake cikin halin soyayya kai ta zarginsa, shi ya san ma kana yi?
An kansa yake.
Ai bai san kana yi ba. Sai ƙarshen ta zarginsa da kake yi ma ƙara masa soyayya kake yi, kai baka sani ba. Ko so adi haka ka so wata ko wani mai son kuɗi, yanzu ne yadda kuɗi suka shiga zuciyar mutane, mutum ya je da ɗan jarinsa yana ta nema, jari ya fara haɓaka, ka zo ka ce masa wai ya daina zuwa kasuwan nan, zai ma kalle ka? Ai ko kallon ka ma ba zai yi ba. To ko ɗansa ne ba ya bige shi ba, ya ce baba da Allah ka daina zuwa kasuwan nan, ka hakura ka zauna ka huta. Zai to haka mai soyayya yake. To mai zargin mai soyayya, to wannan shine Shehu Busiri yake cewa wato walau amsabta lam talmi ya azili fi ya azili fil hawal uzriya ma'azratan minni ilayka walau ansabta lam talmi. Ya kai mai zargina cikin irin soyayya ta mutanen Azaratu, ya ce da ce za ka yi min adalci, wal da ka daina zargina. Yawa, to shi sa masu inkari akan wannan halin na soyayya, gwanda ma ka daina. A to kana yi muji muke ma uwa cewa kake mana ku ta tafi ku da haukacewa cikin abin da kuke so. Haka muke ji. Da wato wani nan na taɓa kawo muku labari, wani bawan Allah a nan. Wato ina gida sai zo yake samu, ina gida sai yara suka zo suka ce abba, wani abokinka yana sallama da kai, amma mun ga ya zo da wani, shi kuma wannan ɗin sai kuka yake yi. Sai na maza na fito na buɗe, kawai na ga mutum a gabana, shi ɗin ne kukan ban san shi ba, shi ɗin ne na san shi, yana ta kuka. Na ce lafiya? Sai yake ce min wallahi ka gan shi nan, Wata mace yake so. Tun da ya shiga cikin halin soyayyan nan, sanya kai so yau kwanansa wajen biyu bai ci abinci ba, sai an matsa masa, sallah ma ta ƙi yiwuwa. Da ka ya tashi ya ce Allahu akbar, kawai sai sunan ta fito a bakinsa, sai ya fashe da kuka. Wannan a gabana aka yi. Shi ne muka zo don Allah kai masa addu'a, Allah ya yi masa wannan abin. Na ce wannan kuma abin ya zama bala'i. Shi kenan na ce to lokacin shehi yana nan, na ce to abin ya fi ƙarfi na, na ɗauko shi da sassafe muka zo nan, ina zuwa na buɗe ƙofa muka shiga gurin shehi. Shi yana kishi gida, na ce ba shehu kaji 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 kaji, ina gaya masa sai ya zabura ya tashi ya miƙe zauna, ya ce Allah Allah Allah. Ya ce to soyayyar da ahalin lahi suke yi da hadaran manzon Allah da suke ga hadarar Allah, ya ce ya fi wannan. To amma ita soyayyar Allah da manzon Allah ba za ta jefa ka wannan ba, ita sai dai ta sa maka kamala ma. Ya ce amma ya fi haka. Da muka fito she ya ji bayanansa ya maɗuwa, ya ce to Allah ya yi ma, yana neman wata mace saboda tsabagen son da yake mata, iyayen kuma suka ce ba su ba shi ba, suka ce za su kai ta ma Lagos, suka tafi da ita airport, ta ga masa za a kai ta Lagos, sai bi ta airport din a gaban mutane rungume ta a gaban iyayen, yana kuka tana kuka. Kaga anan ya san yayi abu mara kyau, za a zarge shi a cikin mutane, ko iyalinka ne ka riƙe ta a gaban mutane, ai baka kyauta ba, kayi ba daidai, balantana wadda ba iyalan ka saba Allah, amma zargin su suke, shi ba ruwan sa gani yake daidai yake. To haka soyayya take, idan mutum yana cikin halin soyayya kai ta zargin sa, to balantana kuma san Allah da manzon Allah wanda ya fi wannan, wanda shi wannan kamala zai baka. Saboda haka zancen shi a soyayya ba maganar hujja muke ba, muke nan a soyayyar manzon Allah. Ko ka ce ka gani ko ba gani ba, oho, mu duk kawai akan soyayyar manzon Allah muke. Allah kuma ya kashe mu a ciki.
آمين.
Amma ita za ta yi ajalin mu mun yadda.
الله.
Ko mun gani a rubuce ko ba mu gani ba, ko mun ga hujja ko ba mu ga hujja ba, balantana ma kuma ga sanan ma gurare da yawa ba zai lissafa ba. Yawwa, to shine mu je.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatullahi summa salamuhu.
وآل وصحب تزدري كل نرجس.
Salati da salam ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da alu da sahabbai, tasdari kullu narjasi, wadda za ta wulakantar da dukkanin wani turare. Na'am, ma'ana wajen ƙanshin sa. Na'am, to mu je.
حرف الضاد.
Harafi na badi kenan.
ضمنت مديح الهاشمي وقد رشا
Kadiman bi qalbi nura amdahihi rasha. Na'am.
وذلك محمود المقام.
Maqami wa innahu amani madal ayyami an kulli ma yukhsha. Na'am.
حما عن جنابي كل ظلم وظلمة وزازها عني الجل والهكد والكشا.
Na'am.
وأشرق بالأنوار قلبي وقال لي
Muhammad Shamsuddini man qad abal kadasha.
فإن أمي الأقوام يوما وأمرقوا
Fali qa'idun min nurihi wasadal mamsha. Sallallahu alaihi wasallam.
يويدني في
كل مشهد داشة أبو القاسم المفضال من أجل ما رشا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
صلاة وتسليم تلين لنا العيشا. يوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
تؤلي كلامي ولا معارك والنكشا. يوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه أكون سواه لن أرجي ولن أخشى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب
حاربوا كل ما كشا. نعم.
حرف الضاد.
Na harafi na bari kenan.
ضمنت مديح الهاشمي.
Yawa, shi yake cewa da mintu na lamunci madihal hashimi, wato yaban alhashimi wanda yake ba hashimi, na lamunce wannan yaban.
وقد رشا.
قديما بقلبي نور أمداهه رشا.
Yace wa qarrasha, haƙiƙa ya yayyafi, ƙadiman tini, bi kalbi a cikin zuciyata.
نور أمداهه.
Wato hasken yabansa shine yayyafin da yake nan na hasken yabansa. Wato wannan wato hasken yabansa da ya min yayyafi a cikin zuciya, shi yasa sai na zama Allah ya hore min ambatan manzon Allah, sai ya zama na yi lamanar shi yaban na shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama ba abin da yake mun sauƙi irin in ta ambatan annabi dole an umilal fikira, ba tare da sai na tsaya na yi tunani wai me zan rubuta ba. Ina ɗaukan alƙalami na shi kenan unna zumu durran lafzi, sai in ji Shehu ya ce sai in ta tsara yaban manzon Allah, in ta ambatan annabi, in ta faɗan manzon Allah. Na'am.
وذلك محمود المقام.
Yanzu to wanda yake haka, wanda ba shi da komai sai annabi, duk lamarinsa cikin karewa cikin manzon Allah ne. Shehu Musho Ibrahim, ai duk masoyin manzon Allah ko ai ya daga maka ba.
نعم نعم.
In dai da adalci. Yawwa. Wa zalika mahmudul maqami. Wannan shine fa wanda yake mai mahmudul maqami, mai abin yaban maqami.
وإنه أماني مدى الأيام.
Yace wa innahu, ya ce ni fa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama amani shine aminci na madala ayyami, matuƙar kwanuka.
عن كل ما يخشى.
Daga dukkanin abin da ake shayinsa, duk abin da ake shayinsa ti manzon Allah shine aminta ta. Kuma haka ne, wanda ya fake da shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya zama ya tsaratu gaban dukkanin abin da ake shayi. Yawwa, in ka duba wato sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya taso wa sahabbai sai ga gurin shugabanin suke zuwa su zo su fake.
نعم.
Abin nan na duniya ne ko kuwa na lahira ne? In a lahira ne, gashi nan hadisai da yawa mun ka karanta, ga hadisin Buhari na hadisin Sayyidina Anas, wanda za a je neman ceto gurin shugaba, ƙarshe dai gurin shugaba za a zo, a nan ceto yake. Hadisin sahihun rawahul Bukhari wa Muslim. Wanda kuma sahabbai har a nan duniya tambayar shugaba suke yi, suna so ya shiga cikin amincin manzon Allah, cikin alfarman manzon Allah alƙiyama. Manzon Allah kuma ya tabbatar musu da haka. Hadisin Turmuzi, hadisin Anas, sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallama an yashfa'a li, ya ce na roki manzon Allah ya mun alfarma a lahira.
يشفع لي.
Kaga nan ne ake fakewa daga dukkanin abin da ake shayi. Ita ma kuma a duniyar haka ne. In ka duba sahabbai za ga duk rintsinsu sai ka ga shi dai suke ambata, shi suke kira, saboda kiransa kiran Allah ne. Shi ne kaga wato yadda wato yanzu in ka duba za ka ga wato a cikin wato idan wani tsanani ya same su, in na ciwo ne, hadisin Abdullahi bin Atik, Ibn Atik ne ko, wanda Buhari ya rawaita. Kaga da shugaba ya tura shi je isar da saƙon manzon Allah wajen kashe wancan kafirin, da ya dawo kafarsa ta gurbe, kaga da ya zo bai je ko ina ba, sai ya to gurin shugaba, sai aka shafa kafar, ya ce ba sai na ji ba, sai aka ƙara taki kare ta warke. Ga hadisin Salamatu bin al-Akwai, Bukhari ya rawaice shi. Kaga aka zo gurin yaƙi, aka yi masa wani sharɓeɓen rauni. Sahabbai suka ce shikenan usiba Salamatu, shikenan Salamatu kuma an same shi ya mutu. Sai ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba ya shafi wajen raunin, ya ce kamar tintini ban taɓa jin wannan ciwon ba. Kaga al'amarin duniya kenan. Kuma kaga a yaƙin Yamama sahabbai kamar yadda su ahal magari suka faɗa, sunan manzon Allah suka dinga ambata, ya Muhammada, ya Muhammada, ya Muhammada, dinga kiran sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Gashi kuma Bukhari ya rawaita a cikin Adabul Mufrad, kaga wani kafarsa ta kandare irin ta haɗu da irin ciwon nan fisin dundum, ya zo gurin Ibnu Abbas ya ce uzkur ahabban nasu ilaika, ka ambaci mafi soyayyar mutane zuwa gare ka. Ya ce ya Muhammada, yana kiran sunan manzo Allah sai kafar ta sace sai ta warke.
لا إله إلا الله.
Yawa, to duk irin wannan duk kaga haka ne, tabbatun hadisai ne. Yawa, to shi sa abin da mutane ba su gane ba, ba san cewa in ka kirawo manzon Allah, ka kirawo fadar Allah.
نعم.
Yadda yanzu misali, ba muna da gwamnati a ƙasar nan ba?
نعم. نعم.
Yanzu ka kira sunan Tinubu aka ce yau ga ka gashi, ka kira gwamnati. To amma shi ma cewa zai ce ne wa gwamnati aiki. Shi ma yanzu sai ya ce yana kare doka ne, yana wa gwamnati aiki, ba zai saba gwamnati ba, ba zai kaza, gwamnati yake wa aiki. To a nuna mana gwamnatin. Ka nuna gwamnatin mu gani. Ba za a ganta ba dai, dole dai shi dai wannan mutumin shi za ka gani gwamnati, shi shugaban ƙasa shi ne gwamnatin, shi ne duk abin da ya zartar a cikin gwamnati ta yi. Ba haka ba ne?
Haka ne.
In aka ce ka tafi gurin gwamnati sai ka je gurinsa, sai a ce ka yi shirka, ka je wajen gwamnati za ka je? Gurinsa dai za ka je, shi ne gwamnati. In ya haɗa kuma wani wakili ya ce ga wakili dana, in ka je gurinsa ka je gurin gwamnati. Ɗan sanda ma kurta kana zuwa gurin sai ya ce ka zo gurin gwamnati. Amma kuma zai ce ne gwamnati aiki, shi ma ya san ba shi ne gwamnatin ba, amma zai ce ne kuma ka je gurinsa ka je gurin gwamnati. Bala'i yana kama ka sai ka kirawo shi saboda shi gwamnati ne. Shi ma shugaban ƙasa ya ce gwamnati yake wa aiki.
Allah.
Yawwa, to haka, to manzo Allah shine gwamnatin Allah.
Allah.
Idan ka kirawo shi, ma'ana fadar Allah ne.
Na'am. Na'am.
Shi yasa za ga Allah shi yake masa komai, Allah shi yake faɗan yadda za a yi masa ladabi, shi yadda za a yi mu'amala da shi. In ka zo gurinsa ka zo gurin Allah. Man yuti rasula faqad aba Allah. In kai musafa da shi ka gaisa da shi ka gaisa da Allah. Haka Allah ya faɗa ƙarra cikin Alƙur'ani. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kuma hakan Abdullahi ne. Eh, to abin da ba a sai in ka kira shi Allah ka kirawo. Sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, ina muka tsaya?
Alhamdulillah.
Sai mu tashi hama an janabi ko? Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد
Alhamdulillah, ƙara annabi wasila, ƙara shi karama. Allah ka jibanci lamarinmu, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu. In Allah ya kai mu gobe Lahadi babu karatu. Sai wani satin, wani satin akwai aiko?
Na'am.
Yawwa, sai wani satin rana Asabar. Sai dai in ta zo Asabar ɗin ƙarshen wata ne, wannan ba ma zama. Yawa, amma gobe Lahadi ba za a zo na karatu ba saboda ɗan wasu a azaru. Yawa, to Allah sa mu dace. Bismillah ka Allah. Bismillah.